Allah sarki, Sheikh Daurawa ya fashe da kuka akan matsalar Najeriya. Babban malamin addini kuma shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya fashe da kuka akan halin bala'i da masifa da tashin hankalin da ake ciki a Najeriya. Inda malam ya wannan kuka a lokacin da ke gabatar da huɗuba ta sallar Juma'a. Sheikh Daurawa dai a matsayinsa na wanda yana cikin gwamnatin jihar Kano da shi ake damawa. Kasancewar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya bashi mukami na shugaban hukumar Hisba na jihar. Amma hakan bai hana Sheikh Daurawa yin kakkausar magana akan gwamnati, har da ma ita kanta gwamnatin jihar Kano. Mutane da dama sukan yi ƙorafin cewa malamai suna nuna halin ko in kula akan matsalolin Najeriya, inda ake zargin cewa malaman suna karɓar kuɗaɗe ne a hannun gwamnati suna sawa a aljihunsu. Shi ne yasa duk badakalar da gwamnatin take yi, malaman ba sa iya tsayawa su kora gwamnatin jawabi da babban baƙi. Wannan ne kuma yasa jama'a da dama suke a fusace da malamai. Duk da cewa malaman ba kowa ne ake yi wa wannan zargi ba, wasu ne daga cikinsu. To a nan dai a iya cewa Sheikh Daurawa ya wanke zuciyar masu yi wa malamai irin wancan kallo. Domin ko tun da malam ya yi wannan magana ake ta yabansa, ana ta jinjina masa, inda jama'a ke cewa tabbas malam ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
Ba daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake yin ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 point kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba. Duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah ba ne, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Ya yi bayansa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso. Jiba arziki ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallar idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai ku gaya wa Allah, muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba. Dan ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke buƙata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara, lalle a tsaya, lalle a tabbatar kowa ya samu ilimi, ya samu magani, ya samu rayuwa mai kyau. Akwai arzikin, Allah bai talauta ƙasar nan ba. Allah muna kai ƙarar rauninmu zuwa gare ka. Allah ka shiga lamarinmu. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Ka sa alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya. Ka sa ai hajji cikin lafiya, cikin nutsuwa, cikin hankali. Allah ka sa mana wannan ƙasa, ka sa mata albarka. Allah shugabanninmu ka shirye su, ka gyara zukatansu, ka sa musu imani, ka sa musu tausayi, ka sa musu rahama. Allah idan ba su suka dace da su mulke mu ba, Allah ka canza mana wanda suka fi su alheri. Allah duk wani magu-magu da za a kan harkar sarauta ko harkar mulki ko harkar kaza, Allah ka ɗora mana wanda zai ji tausayin mu. Allah duk wanda zai ji tausayin mu, ya gyara tattalin arzikin mu, ya gyara mana tsaro, Allah muna roƙonka ka bashi mulkin nan ko da bai da kowa. Allah duk wanda zai cuce mu, ya zalunce mu, ya ƙara sa mu cikin wahala, ya ƙara sa mu cikin kunci, Allah ko ya fi kowa ƙarfi, Allah ka fi ƙarfinsa. Duk dabarar da ya, Allah ka ruguza ta. Duk hanyar da ya bi, Allah ka tarwatsa ta. Allah kakka bawa azzalimi dama ya ƙara mulkar ƙasar nan, ya ƙara jefa bayanka cikin wahala. Mutane dan wahala har da suke yi, sun kasa samun abinci, su bauta maka Allah.
Haƙiƙa Najeriya Allah ya mata tarin arziki wanda ba zai misaltu ba, ba kuma zai faɗi ba. Arziki ne mai tarin yawa da Allah ya wa ƙasar, wanda ƙasashe da dama da ake kallon sun ci gaba suna da duk wasu abubuwa na more rayuwa. To yawancin irin waɗannan ƙasashe ba su kai Najeriya arziki ba. Ita dai Najeriya, idan mutum yana so ya fahimce ta ya kuma fahimci yaya take, to sai a ce masa ƙasa ce mai rukuni guda biyu na mutane, da rukunin 'yan siyasa da kuma rukunin sauran 'yan ƙasa. To ɓangaren rukunin 'yan siyasa su ne 'yan kaɗan a ƙasar, wanda kamar za a ce kaso 10 a cikin 100. Su kuma rukunin sauran jama'ar gari su ne kaso 90 cikin 100. To misalin abin da yake faruwa akan arzikin Najeriya shine, su waɗancan 'yan siyasa 'yan kaɗan, wato kaso 10 cikin 100, su ne suke wadaƙa suna fantamawa da arzikin ƙasar kaso 90 cikin 100. Su kuma rukunin ɓangaren talakawa da suke kaso 90 cikin 100 na mutanen ƙasar, su kuma gaba ɗayansu rankatakaf sun tattara ne akan arzikin ƙasar kaso 10 cikin 100. Na san wasu za su fahimci wannan misalin, amma ba lallai wasu su fahimta ba. Don haka bari a yi gwari-gwari, amma shi ma a babin misali. Yanzu a ce 'yan Najeriya gaba ɗayansu mutum 100 ne, sannan arzikin ƙasar shi ma gaba ɗayansa naira miliyan 1 ne. To su waɗannan 'yan Najeriya mutum 100 sai a ware mutum 10 daga cikinsu, to su ne 'yan siyasar ƙasar. Sauran mutum 90 ɗin kuma su ne sauran jama'ar gari. To waccan kuma naira miliyan 1 wadda ita ce arzikin ƙasar, sai a ɗauki naira 100,000 kacal a bawa mutanen ƙasar su su 90. Ragowar kuɗin kuma naira 900,000 sai a danƙa waɗancan 'yan siyasa su su 10. Tabbas talakan Najeriya yana cikin wani hali, yana kuma neman ɗauki sosai da sosai. Bari ma yanzu ku ga wata baiwar Allah irin abin da ta zaɓa wa kanta, wadda tabbas tsantsar talauci ne da masifa da bala'i ya jefa ta halin da take ciki, wanda da a ce ƙasar akwai wadata da damammaki da yalwar arziki, ba lallai wannan mata ta shiga wannan sana'a ba.
Sunana Adamu Abubakar a fiya-fiya maganin kwari, zonal commandant na rundunar vigilante da ke nan anguwa uku ɗan awaki. Wannan Allah ya ba mu nasara mun samu mun kama ta a jihar Kano daga wayaki yan take a nan jihar Kano, wanda suke shiga angoyi angoyi a nan Kano suke ɓallewa mutane gida da rana in ba sa nan su ɗauki su sata a cikin gidan, ko wayoyi ko wani abu, ko kuma mace in ta fita ta shiga makota ta kulle gidanta sai su sauri su shiga cikin gidan su sata. Wannan Allah ya ba mu nasara mun samu mun kama su, gefe gefen gari suke yi. To saboda haka jama'a a ci gaba da sa ido akan harkar su. Kuma wa'annan dama sun dawo ne sun yi makotaka inda wata mata ta sauke su a nan tsallaken Walawai, inda su kuma suke shigo wannan anguwar tamu da niyyar aikata sata. Wallahi sun yi ɓanna da dama a wannan anguwar, kuma inda muka shigi sawa a ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu nasara mu samu mu kama yaran nan. To yau dai Allah ya sa dubu ta cika mun kama su. Kuma jama'a su ci gaba da mana addu'a irin nasarorin da muke samu a wannan anguwa. Za ku ji daga bakinta, kuma al'umma a sa ido, mata yanzu sai an yi taka tsantsan, za ka ganta da hijabi zungurere, amma wallahi barauniya ce. To Allah ya kiyaye. A ke ya sunanki?
Amina.
Amina, yar ina ce ke?
Yar Maiduguri.
Yar Maiduguri. A nan a wani state aka kama ki?
A Kano.
A Kano. Me ga ƙarfe a hannunki yanzu ga kwado, me kika aikata tsakaninki da Allah?
Sata ne.
Sata kika yi. Me kika sata?
Waya.
Daga wayan magani. Ita ce wannan kika sata? A ina kika sace ta?
A Kano.
A wani wuri kika sace wayan?
A wani gida ne na ɓalla.
Ba mu labarin ya aka kika sace wayan.
Gidan a rufe ne sai na ɓalla ƙarfen nan sai na shiga.
Sai kika shiga. To da kika shiga me ya faru?
Sai na ɗauki wayan matan gidan.
To ke da waye kuke yin sata?
Ni da ƙawata ne.
Wannan ƙarfin a ina kika same shi?
Siya na yi.
Sai ya kika idan ki balla gida kawai. Eh?